إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 106 a karatunmu na Sharhul Aqidat Tahawiyya, yau 18 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar, ma shekarar ta 46 da 400 da 1000, yau 20 ga watan Nuwamba, watan 11, shekara 2024. Insha Allah za mu tashi a shafi na 239, 239, sakin layi na biyu daga sama ɓangaren hagu, ɗaya littafin shafi na 251, 251 daga ɓangaren hagu, shi ma sakin layi na biyu. A yau za mu ƙarƙare wannan matashiya da malam ya ɗora, wacce malam yake mata sharhi mai tsawo akan wa nu'minu bil mala'ikati wan nabiyyin wal kutub al munazzala ala al mursalin wa nashhadu annahum kanu ala al haqqil mubin, cewa lallai muna imani da mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda biyina da annabawansa, wal kutubul munazzala ala al mursalin, littafan da aka saukarwa manzannin Allah, wa nashhadu annahum kanu ala al haqqil mubin. Sannan mun shaida cewa lallai littattafan da annabawan dukkanin suna kan wato gaskiya wacce take mabayyana. To wancan sati malam ya karkare min bayani game da al-anbiya wal mursalun da kuma ulul azm. To yau za mu shiga magana akan alqur'ani. Bacin ya ɗauko magana akan imani bi Muhammadin sallam, sannan al-iman bil kutub, to yau sai ya khassase wato cikamakin wannan babi da imani da alqur'ani. Yace wa amma al-imanu bil qur'an, amma imani da alqur'ani, fal iqraru bi, abin da ake nufi shine mumini ya tabbatar da shi a zuciyarsa, tabbas akwai alqur'ani, kada ya ɗauke shi labari ko tatsuniya ko kuma babu shi a zahiri, sai dai ya san shi. Ya tabbatar da Qur'ani na akwai shi a rubuce, kuma shine fi sudurin ladina amanu, yana nan a zukatan waɗanda suka yi imani sun haddace shi. Sannan wattiba'u ma fihi, sannan ya bi abin da aka saukar a ciki. Wa zalika amrun za'id ala al-imani bi ghairihi min kutub. To faɗin sa wattiba'u ma fihi, ya bi abin da ke cikin alqur'ani, malai ya ce zalika amrun za'id, wannan al'amari ne kuma umarni wanda yake ƙari akan imani da sauran littattafai wanda suke ba alqur'ani ba. Mutum zai imani da attaura, zai imani da injila, zai imani da sufi Ibrahim, zai imani da zabura Dauda, da sauran littattafan da ma ba a ba mu labarin su ba, amma ba zai ba abin da ke cikin su ba. Wanne aka wajabta mana mai imani da shi, mai aiki da abin da ke cikin shi ne alqur'ani. Wani ce fa alaina al-imanu bil kutub aw bi anna al-kutub al-munazzala ala rusulillahi atatuhum min indillah. Lallai mai imani cewa wannan littattafai da Allah saukar wa manzanni, cewa atatuhum min indillah, littattafan daga wajen Allah suka zo, ba yadda wasu ke ɗauka ba cewa wato Allah ne ke wa annabi tafinta ta hanyar wahayi ko saka masa a cikin zuciya, shi ko sai annabin nan da larabcin da Allah ya bashi ko da yaren da Allah ya bashi sai ya abbara, sai ya magana da expression da irin yarensa, ya faɗi abin da ya fahimta game da abin da Allah ya faɗa masa. Kaga wannan haɗari ne babba, mutum ya ɗauka Ƙur'ani ma haka yake. Kaga ya dace da daidai da yadda Turawa suke faɗa Muhammadanism, wato a addinin Annabi Muhammad, bi ma'ana Ƙur'ani Annabi Muhammad shi ya faɗi shi. To muku ba haka muka ɗauka ba, imani da Alƙur'ani cewa min indillah, daga wajen Allah yake, wa annahu haqqun, cewa kuma gaskiya ne, wa hudan, da shari'a, wa nur, da haske, wa bayanin, ko bayani, wa shifa, kuma da waraka. Qala ta'ala, Allah ke cewa qulu amanna billah, ku ce kun imani da Allah, mun gaskata da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar mana. Sannan ya ce ila qauli wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da kuma abin da aka bawa annabawan Allah daga wajen ubangijinsu. Kaga wannan a ciki akwai hadda Qur'ani, akwai sauran littattafai. To mutum imani cewa wannan alkutub din sun zo daga wajen Allah.
Baqara aya ta 136. Ya sake kawo aya Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Cewa Allah shine Ubangiji na hakika, ba wani Ubangiji da ya cancanta abota masa sai Allah. Alhayyu, rayayye, alqayyum, tabbatacce. Nazzala alayka alkitab, wanda ya sauka maka da littafi, bil haqq, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda Qur'ani yana gaskata littafin da ya zo kafin shi, yana gaskatar da Injila, At-Taura, Suhufi Ibrahim, Zabura, da duk littafan suka zo duk suna magana akan la ilaha illallah. Sannan wa anzala at-Taurata wal Injil, Allah shi saukar da At-Taura da Injila, min qabl, tun kafin Alqur'ani, wannan littattafai hudan linnas, shari'a ce ga mutane. Yace wa anzala al-furqan, sannan saukar da Alqur'ani. Anan al-furqan bi ma'ana Alqur'an shine yadda malaman tafsiri suka tafi akai. Ali Imran aya ta 1 zuwa ta 3. Ya sake faɗa amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi, hakika manzanni sun imani da abin da aka saukar masa daga wajen ubangijinsa, bi ma'ana wahayin Alqur'ani daga wajen Allah yake. Baqara aya ta 185. Allah ya sake cewa afala yatadabbaruna alquran, shin ba sa tintintini da kutsawa cikin Alqur'ani su gano wace hikima da fasaha da ilimin da Allah ya kutsa shi a cikin Alqur'ani, ba wanda zai san shi sai wanda ya karanta, sai mutumin da ya kutsa da wannan zuciyar da tunanin da binciken zai samu irin wannan bayani. Afala yatadabbaruna alquran, ba ta tadabburi na Alqur'ani, hakikanin Qur'ani, me Qur'ani yake faɗa. Bacin walau kana min inda ghairillah, inda a ce Qur'ani daga wajen wani Allah yake ba Allah ba, la wajadu fi ikhtilafan katira, da sun tadda Alqur'ani na akwai saɓani mai dimbin yawa, zai dinga karo da juna, sai za ga Taura yana karo da kansa, Injila yana karo da kansa, saboda mutane ne suka ƙara abin da suka ƙara. Wannan aya malam da ya kawo ta a cikin suratul Nisa aya ta 82 ya ce ila ghairi zalika min ayat ad-dallati ala anna Allah takallama biha, da sauran ayoyi da suke magana cewa lallai Allah tabaraka ta'ala shi magana da irin Alqur'ani da At-Taura na asalin da Injila na asalin, haka da Sufi Ibrahim da Zabura Dauda na asalin. Tunda in ka duba Zabura Dauda an sanya shi a cikin Old Testament, shi Musulunci baya da shi, musulmi ba shi da bayani game da wato Sufi Ibrahim a wajensu ko kuma Zabura Dauda, amma sun haɗe shi a cikin Old Testament, wato tsohon alƙawari. Sannan shi ma wannan an harrafa shi. Akwai da za ka karanta ka ji wahadaniya ta Ubangiji, ana magana akan oneness na Ubangiji, unity of Allah. Akwai da kuma akwai contradiction, a ɗauko alloli a bayar a gwamutsa. Yasa wannan Bible ɗin littafi ne a cakuɗe, ba abin da babu a ciki, wanda inda lokaci za mu yi magana kai insha Allah. Mana ya ce wa annaha nazalat min indi, cewa wa'annan ayoyi sun sako daga wajen Allah ne, Allah ne sako da su. Wa fi dhalika ithbatu sifatil kalam. To a yadda da cewa wannan ayoyi na Alqur'ani Allah ne magana da su, an tabbatar da mai sifa ta magana, cewa Allah yana magana, amma ba irin maganar da nake ba, ni nake ko kai kake ko su suke. Magana ce ta dace da jalalinsa da ɗaukakarsa subhanahu wata'ala. So akwai wanda suke kore Allah magana, suka ce idan ka ce Allah yana magana, ai mu muna yi, in kai haka ka kamanta Allah ɗan adam. To sai mu ce yanzu in ka samu mutumin da baya magana, ya sunansa abu kamu bebe ne, wannan yabo ne ko naƙasu ko tawaya ce, kamala ce, cika ce a halittarsa, ko kuma naƙasu ne da tawaya? Kaga ka ce naƙasu ne da tawaya. Yanzu a wannan zamani wani fito campaign yana so takarar ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa, amma bebe ne, za su zaɓe shi? Za su zaɓe shi. Idan aka zo neman auren aka, Allah kiyaye, ta bayyana abin ya fito fili ashe bebe ne, don ta kana yaƙi sai ka daina yaƙi. Haka ɗan adam baya son tawaya. To amma sai a liƙa wa Allah a ce Allah baya magana, dan kawai ana ganin maganarsa ta so ta dace da irin tamu. Shi bai faɗa ba yana yi, akan me za ka goge masa? Ka fa Allah sanin kansa ne. Sannan faɗinsa a wannan ayoyin nazzala alaikal kitab, lafazin annuzul min al'a'la ila al-asfal, daga sama zuwa ƙasa, ya nuna mana sifatu al'ulu, shi Allah a sama yake. Saman nan ba irin yadda zaka hau gida mai hawa 20 ba, 30, 100 kana sama, ba irin wannan ba.
Idan Allah tabaraka ta'ala ya bayani akan siffarsa, ba irin siffa bace wacce ni nake tunani ko kake tunani. Dan ƙaramin misali muna bayarwa kullum, mutumin da bai taɓa zuwa ɗakin Allah, bai taɓa zuwa Makka ba, bai taɓa ganin hoton Makka a hoto ba, idan ka ce masa ya ɗakin Allah yake, zai kamanta maka irin masallacin nan na Imarat, farin masallacin nan da ake zuwa ake ganin sa, ƙaton masallaci fari mai abubuwa masu kyau kaza kaza kaza. Amma ran da ya ga ɗakin Allah an saya masa wannan rigar baƙa, sai ta mamaki, kuma shi kenan ɗakin Allah Ka'aba haka ta kusurwa huɗu, saɓanin yadda ya sani. To haka ɗan adam yana judgment ne, yana yin hukunci ne a bisa ilimin da ya sani. To ni da kai ba mu je mun ga yadda Allah yake, mu je mun ga inda Allah yake mulkinsa ba da ikonsa ba, mu taɓa ganin Allah. Shi yasa abin da ya rage namu kawai kai imani kawai, ba a buƙatar ka goge ko kai fassara irin taka, saboda ba san labarin. Malam ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce kana nasu ummatan wahida, hakika mutane sun kasance al'umma ɗaya, wato a bisa aqida ɗaya, sun imani la ilaha illallah. A wata ruwaya ta Ibn Mas'ud, fakhtalafu, sai suka samu saɓani, sai suka fara bautawa gumaka. Shin lokacin da shedan ya zo ya riyawa mutanen Annabi Nuh alaihi salam, lokacin da akwai Yagusa da Ya'uka da Nasra, manya-manyan malamai ne masu wa'azi, masu ibada. Allah ya ɗauki ransu lokaci ba nisa, wannan kuma wata ɗaya, wannan wata biyu, ko wannan sati, wannan sati, duk Allah ya ɗauke su gaba ɗaya. Sai shaiɗan ya zo musu da siffar mutum mai ra'ayi, wise man. Ya ce ai yana ganin waɗannan manyan malamai da suka mutu kuma suke ibada, a sassaƙa gunkinsu, a sanya a inda suke ibada a masallaci, dan in na gansu ka gansu sai mu jajirce wajen ibada. Suka ce wannan ni'imar ra'ayi, madalla da wannan ra'ayi. Haka shaiɗan yake, yana plan, sai maka plan na shekara 100 dan ka faɗa rami. Shaiɗan shike na bacin wa'annan mutane da suka sassaƙa wannan gumaka, ba bauta mun suke ba, amma in sun ga su gaba da ibada, mai azumi ya azumi, mai sallah ya sallah, mai zikiri ya zikiri. Wa'annan jama'u generation suka kau, wanda suka san asalin yadda aka kafa wa'annan gumaka suka kau. Sai next generation suka zo, ban san ma me ya faru ba. Sai shaiɗan ya zo musu ya ce kun ga wa'annan, ai kana aslafukum ajdadukum ya'buduna, ai kakanninku suna bauta musu. Shikenan, abu mai sauƙi, sai suka fara bauta musu. Shine fakhtalafu, sai suka samu saɓani. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina, sai Allah ya koda annabawa, mubashshirina wa munzirin. Wato nan ba ana nufin Allah ya koda annabawa, wannan annabawan suna yin bushara da aljanna, wannan kuma suna gargaɗi da wuta. A'a, wato dukkaninsu suna bushara suna kuma gargaɗi. Suna bushara ga wanda ya bi su da aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Suna gargaɗi ga wanda ya kauce musu da wuta, Allah ya ce mu da wuta. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq, kuma Allah ya sauko mu tare da su, ya sauko musu littafi da gaskiya. To annabawan nan wani sallam bai ba mu labarin su ba, Qur'an bai ba mu labarin su ba. Minhum man qasasna alayka min qabl wa minhum man lam naqsus alayka. Akwai wanda Allah bai ba mu labarin su, kuma suna da yawa. Saboda haka amma Allah ya ba mu labarin su a nan, wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqq. Suna annabi ga littafi tare, amma da gaskiya Allah sauko da su, da gaskiya Allah ya ba su littafi. Baqara aya ta 213. Allah ya sake cewa wa innahu lakitabun aziz. Tabbaci hakika lallai wannan littafi ne aziz, buwaye, buwaye gagara misali, shine mai izza, mai buwaya, gagara badau, babu irinsa, ba wanda sai irin alqur'ani. La ya'tihi al-batil, wanda banna da ƙarya ba sa zuwa nan gaba gare shi, wala min khalfi, ba sa zuwa bayansa. Bi ma'ana ba za a iya tsokaci a soka wani batu wanda ke ba haka ba. Kamar Fatiha a ɗauke ta a kai ta tsakiyar Alƙur'ani, ko a ce tunda ita ma ba ta da yawa a kai ta ƙarshen suratul Nas, nan ne wajen ta. Duk wanda buɗe Qur'ani ga wannan ba zai ɗauke shi. Kowa da kowa, har ƴan ƙalaƙatu, yau ga ranar ƴan ƙalaƙatu, su ma ba su ɗauke shi, sai dai in ƙaton ne yawa a cikin su, dama halaka ce suke su faɗa. Amma muddin suna fita da alƙur'anin nan, to ba wanda zai ɗauki ƙur'ani aka canza shi, aka canza surorinsa, aka canza ayoyinsa. Tanzilun, shi wannan littafi saukakke ne daga Ubangiji wanda ke Hakim, mai hikima.
To duk ayar da ka gani a cikin Alƙur'ani hikima ce. Duk so da ka gani a cikin Alƙur'ani hikima ce daga wajen Allah. Yasa duk fasahar Balarabe, ko shine ya rubu kakan Laraba, ba shi da iko duk larabcinsa ya larabci na Alƙur'ani. Hamid abin godiya, ka karanta Alƙur'ani ka gode wa Allah saboda irin hikimar da Allah ya sanya a ciki da ilimin da Allah ya sanya a ciki. Suratul Sajda aya ta 40. Sai ya ce wa yaral ladina utul ilma, sannan wa'inda Allah ya ba su ilimi suna gani, suna fahimta, allazi unzila ilayka, cewa saukan nan da aka yi maka, abin nan da aka saukan maka na Alqur'ani, daga ina yake? Min rabbika, daga Ubangijinka. Huwal haqq, shine gaskiya Alqur'ani. Nan mazuwa ilimi, malamai suka ce har da Yahudu da Nasara, mazuwa ilimi na hakika suna kallon wannan cewa lallai Alqur'ani wato min rabbika huwal haqq, da wajen Ubangiji. Kaga wannan ya kore duk da awar da za a gaya mana cewa Qur'ani annabi ne yake ko kuma larabcin annabi ne sallallahu. In ba haka sai mu ce ya aka yi larabcin Alqur'ani bambanta da larabcin sa na hadisul kursi da sauran hadisai ɓangaren sa inda larabcin sa sai mu ga in zo yin magana ga yadda yake. In kuma wahayi aka masa, kuma sahabbai suna ganin alamomi na siffar wahayi ya zo masa a sabanin yadda yake ko da yaushe sallallahu alaihi wasallam. Wanda cikin abin da ya tabbata, sallam ya kasance idan yana kan dabbarsa kasuwa, raƙumarsa, aka yi masa wahayi, sau da nauyin wahayin sai ta durƙusa, sai ta zauna. Imajin yadda ake lodawa raƙumi kaya, lodi bayan lodi, da tashi da shi ne. Amma saboda nauyin wahayin na sallam sai raƙuman nan ta zauna. Ana tsananin sanyi, za a yi masa wahayi, amma shi goshinsa sai ya fito da gumi, sai ya gumi to da tsananin wahayin nan a jikinsa. Idan cinyarsa tana kan ɗaya daga cikin cinyar sahabansa, wahayi ya zo masa, ya ji kamar cinyarsa ta kare, wannan sahaban da cinyar Annabi take kan cinyarsa, saboda nauyin wahayin da yake cikin sallallahu alaihi wasallam. Suka tambaye shi, ya Rasulullah, wani wahayi ne ya fi muka tsanani? Wace shine wanda ke zuwa masa kamar salsalatul jaras, kamar ka samu irin Rocky Mountain ɗin, irin dokin nan kamfa, ka ja ƙararrawa ko ankwa kar a kai, ka san ƙarar ba ta da daɗi haka, haka ya zuwa masa mai tsafi mai tsanani sallallahu alaihi wasallam. Suratul Saba aya ta 6. Allah ya ce, ya ayyuhan nas, ya ko jama'ar mutane, qad ja'atkum maw'izatun, haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga wajen wa? Min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Kaga mau'iza ita ce Alqur'ani. Alqur'ani dukkan sa wa'azi wa shifa, da waraka, magani, magani na haƙiƙa da wanda tabbas zaka karanta Allah ya cire maka cutar ta dame ka. Suratul Fatiha tana yi, Suratul Ikhlas da Falaki da Nasi suna yi, Ayatul Kursi suna yi, ƙarshen Suratul Baqara suna yi, farkon Suratul Baqara suna magani. Sai karanta da imani, ba ka buƙatar Panadol ko paracetamol ka sha shi, ko ka sha irin Nivaquine ɗin, ba ka buƙata. Kuma sannan shifa ne, magani ne ga cutar da take taɓa zuciya wacce ba a ganin ta, mai sa tsatsa a cikin zuciya, mai rage imani. Daga ciki akwai munafunci da hasada da ƙeta da mugunta da shirka da bid'a da haɗa rikici da son conflict, kawai rikici yake so, baya son gaskiya. Yadda ga inyamurai sun ce I want conflict, shi rikici yake so, kawai rikici yake so, kada a zauna lafiya. To shifa ne lima fi sudur, abin da ke cikin zuciya, wa hudan, kuma wannan mau'iza din shari'a ce, shine Qur'ani, wa rahma, rahama ce gawa ga kowa da kowa, lil mu'minin al musaddiqin. Allah ka sanya mu dace. Sura Yunus aya ta 57. Allah ya sake cewa qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Kaga ce wannan ayar tana gaskata ayar ta wuce ne. Qul, ka ce, huwa, wato Alqur'ani, ga waɗanda suka yi imani mu'minin, shari'a ce da kuma waraka. As-Sajda aya ta 40. Allah ya cika wannan batu Da faɗin sa a wannan bayani, malam shi ma ya kawo wannan aya ta ƙarshe da ta rufe wannan babi. Fa aminu billahi wa rasuli, lalle ku imani ku gazgata Allah da manzansa, wan nuril ladhi anzalna, da hasken da muka saukar. Allah ya ce da haske shine alqur'ani, laqad ja'akum minallahi nurun, shine alqur'ani. Yace wan nurul ladhi anzalna, da hasken da muka saukar. Waye saukar? Allah. To lalle ka imani qur'ani daga wajen Allah yake. Suratul Taghabun aya ta 8. Ma ce wa amsalu zalika fil qur'ani kathiratun, ya ce da misalai irin wannan ayoyi alqur'ani suna nan da yawa. Wannan shine ƙarshen wannan babi da muka ɗauka wanda ke magana akan imani da mala'ikun Allah da kuma annabawa da kuma littattafan da Allah ya sauko mu cewa lallai littattafai daga wajen Allah yake. Za mu shiga matsala ta gaba, qawluhu, faɗin sa, wa nusammi ahla qiblatina muslimina mu'minin. Sannan muna kiran waɗanda suke ahla qiblatina, yan alƙiblan mu, yan alƙiblan musulmi, su suke bin alƙiblan mu, wanda suke kallon gabas, Ka'aba, suke kallon da suke sallah, su ne ahla qiblatina. Idan ga mutum na kallon yamma, to ba dan alƙiblan ba. Yana kallon Baitul Maqdis, ba dan alƙiblan ba. Yana kallon west, ba dan alƙiblan ba. Ma duk wani sagocin sa ya kalli alƙibla ya sallah, to ahli qiblatina, sunansa musulmi ko kuma mu'min, ya danganta ga yadda imaninsa. Yace ma damu, muddin suka kasance, bima ja'a bihi sallam mu'tarifin, suna iya itirafi, sun yadda da abin da sallam ya zo da shi. Muddin suna yarda da abin da sallam ya zo da shi, wato bi ma'ana ba sa inkarin wani abu, nu'minu bi ba'd al-kitabi wa nakfuru bi. Yanzu kuma na da su da yawa mutanen da in suka kalli hadisan sallam ne ce wannan hadisi ya dace da hankalin mu, mun karɓe shi, wannan kuma bai dace da hankalin mu, mun karɓe shi. Ko kuma addinin Allah a dinga wasa da shi. Akwai inda za mu karɓi addini for our own benefits, amfanin mu ne a nan, our interest, abin ya biyo mana yadda muke so. Akwai lokacin da kuma sai a juya addini baya, a ce a nan akwai tsanani, a nan za a kira ka ɗan fundamentalist, wani sai ya ce maka terrorist, abubuwa kala kala. Haka nan Qur'ani musulunci a bashi. Sai ka ga nan ba ina nufin cewa ga mutum ya sa babbar riga da dogon riga da hula wata ran ba, wata ka gan shi ya sa ƙananan kaya. Wannan ma akwai alamar wani abu. Yau a ganka da kaya na kamala, gobe a ganka da kayan ka cancare. Me kake nufi? Ba ce aka cancare babu kyau, amma ka zama zuwa wajahain, man with two faces, mutum mai fuska biyu. A ganka da kaya na kamala, sannan kuma a ganka da kayan da in manyan mutane suka ganka ba ka so su ganka da shi. To alamar labarin zuciya ne, suka ce labarin zuciya a tambayi fuska. Ba a ce kaya haram ba, sa ƙananan kaya ba haram ba ne, sai in al'aura ta fito. Amma akwai kayan ƙananan kaya da za ka sa su zama haram, wanda suke kama da na kafirai a fili, suke kama da masu bauta gumaka a fili, suke kama da wani addini daban a fili, suke kama da wasu aƙida, wani creed da ake amfani da shi wanda su ba ruwansu da Allah ba. A fili kai sa kayan su ka kama da su. Man tashabba bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya kama da mutane irin su. Ba ta da za a yi ka sa kurosi ka ce ai a taqwa hahuna, ka sa kurosi ka ce man taqwa hahuna. Daidai yake da mutumin da zai sa hannu yana satar nama a tukunya ko a aljihu, ko kuma ɓarawon takalmi ko waya. Ɓarawo ya ce a taqwa hahuna, hannun da yi ba zuciya ba. To ashe ba haka ba ne. To lallai mutum ya imani da abin da sallam ya zo da shi, mu'tarifina, ya yi itirafi, kai testifying, ka yadda lallai ka imani da abin da sallam ya zo da shi. Tabbas akwai hadisan da ba su inganta, fabricated, wannan mun karanta a nan, mutane suka kirkiro su, forged ones, aka kirkiro su aka haɗa su. In Allah ya ba mutum ma baiwa da larabci mai kyau, zai iya gane ga hadisi, ya ji wannan hadisi lallai akwai hasken annabtaka a ciki, zaka ji ƙanshin annabtaka ne, zaka ji abin ya ratsa zuciyarka. Masu magana suke cewa ma kharaja min alqalbi dakhala ila alqalbi, abin da ya fito daga cikin zuciya sai shiga cikin zuciya. Akwai hadisin da kana ji ka san wani da kawai ya ci abinci, ya sha shayi, ya sha gawa ta Larabawa, ya kirkiro larabcinsa, ba shi da alaƙa da annabtaka. Amma duk abin da ke ya tabbata, an samu consensus, an samu ijma'i, an samu haɗuwar al'ummar musulmi, wannan hadisi ya inganta.
To ala ra's wal ain, yadda suke faɗa a Larabci, lallai ka ɗauka kai aiki da shi. To wannan shine musulmi. Wallahu bi kulli ma qalahu wa akhbara musaddiqin. Sannan wannan mutum musulmin mu'minin, duk abin sallam akhbara bihi, an sallam ya ba da labarin shi ko ya faɗe shi, musaddiqin, yana gazgatawa, yana imani da shi. Malam ya kawo footnote maganar Sheikh Ibn Mani rahimahullah, ya ce walaysa at-tasdiq wal i'tiraf faqat kafin fil Islam. Yace maganar tasdiq, gazgatawa, wal i'tiraf, da yadda, ya ce ba sa wadatarwa kawai a cikin musulunci da imani, lilladhina amara Allah wa rasuluhu bihima, na daga abin da Allah ya ba da umarni da manzansa akai. Yace fal islam wal iman alladhani alayhima madarun najati huma al madhkurani fi hadith Jibril al mashhur alayhi salam al mutadammin lit tasdiq wal iqrar wal amal. Yace amma ga musulunci da imani wanda ake nufi da su, wanda su ne in ka bi su zaka samu tsira, to fa su ne wanda suka zo a cikin hadisin Jibril da ya zo da siffar ɗaya daga cikin sahabban sallam. Wasu suka ce ya zo da siffar Dihyal Kalbi a cikin sahabban manyan sallam. Malaka Jibril yawan zuwa da kamarsa. To amma a hadisin Jibril sai na Umar ya ce bai san shi ba, la ya'rifu minna ahad, ba wanda ya san shi. Kaga a nan bai zo da siffar sa. To wannan hadisi ya ba mu labarin abubuwa matakai guda uku: musulunci, imani, sannan kuma al-ihsan. Yace to wannan shi ake nufi. To lalle a samu at-tasdiq, gazgatawa, da iqrar, da tabbatarwa. Da me ake tasdiq, gazgatawa? Da zuciya. Al-iqrar, da me ake tabbatarwa? Da baki, testifying da bakinka. Sannan wal amal, da aiki. Wannan shine musulunci. Duk wanda ya musulunta ya zo ce yana so shiga addinin, to muka bashi kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka yadda? Ka yadda. Baka bauta yi sai almasuci iya yadda. To zo mai sallah. Ce a shi kawai ba sai ya sallah. Ce to kai ba musulmi ba. Ko kuma zai sallah, to ka daina zina, ka daina shan giya. Ce a ai gradually za a daina. Ce a ba musulunci za ka yi. Udkhulu fi silmi kafata, in ka musulunta shiga ga baki ɗaya. To lallai a samu at-tasdiq wal iqrar wal amal. Mana ya ce shin ɗin da ke sawa a nan, wato sharhi game da abin da ya ambata a sama. Yace qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce man salla salatana, duk wanda ya salla irin tamu nan, irin tamu ta musulmi, ta musulmi irin ta ma'aiki Muhammadu Rasulullah. To ashe akwai wanda ke sallah ba irin ta musulmi ba, akwai wanda ke sallah a cikin musulmin ba irin ta annabi ba. Sallan wa ake faɗa? Su ake gaya wa sahabbansa, sahabbansa kuma suna sallah irin ta annabi. To lalle kai jajirce, kai ƙoƙari kai sallah irin ta annabi sallallahu. Inda wannan ka tsira ma, sallar ka ta dace ta annabi sallam, ka tsira. Allah ka samu dace. Wastaqbala qiblatana, sannan ya fuskanci alqiblan mu, ya kalli Ka'aba yadda muke kalla shi ma ke kalla. Wa akala dhabihatana, sannan ya ci abin yankan mu, muka yanka muka ce bismillah wallahu akbar, ya ci abincin mu. Wato ya yarda da mu. Ka san ba ka ci abincin mutum sai ka yarda da shi. A yanzu ne da bala'i yayi yawa, ba a waiwayen daga ina abinci ya zo. Sadaka in ta zo ba a waiwayen daga ina ta zo, da yunwa da bala'i da rashin ilimi. To amma da a ce babu yunwa, ba bala'i, ba rashin ilimi, idan ka ga abinci baka ci sai ka tabbatar daga ina yake, halal ne ko haram. Akwai mutumin da za ka gan shi da siffa addini amma ba ka ci abincinsa, saboda musulmi sun ne, wani ma ba musulmi ba ne. Wanda yake yankawa aljani, yake yankawa dodo, yake yankawa wani abun yanka ba Allah ba. Kamar ma ka ci abin yankansa. Wanda kuma 70% na dukiyarsa ba halal ba ce. Sai cewa wasu malamai sun ce za ka iya ci amma a bisa tsantseni. Mai tsantseni kamar a sa duk nan ƙaya ce, mutum ya dinga tafiya akan toes ɗinsa, akan inyatsunsa. Haka za ka dinga tsantseni wajen cin abincinsa ko karɓar kyautarsa, saboda 70% ne a ciki haram, 30% kuma halal. Amma mutumin da ke da wara da gudun duniya ba zai karɓa ba. Har 50-50 bawan Allah, wani bawan Allah baya karɓa. Da cewa akala zabihatana, ya ce abin yankan mu, ya ce fa huwa muslim. Kaga wani another definition ne na ma'ana wane ne man huwa muslim: man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana Muslim. Abubuwa guda nawa? Uku. Sallah salatana wa saqal qiblatana wa akala dhabihatana. Ya sallah irin tamu, ya kalla alƙiblar mu, ya ci abincin mu, musulmi ne shi. Yace lahu ma lana, duk abin da ke kanmu shi ma yana kansa. Wa alaihi ma alaina, abin da yake kansa yana kanmu. Duk abin da ya biyo za a yaƙi musulmi, za a yaƙe mu, shi ma zai taimaka kada a yaƙe mu, ya kare mu. Idan ku shi za a yaƙa, to da shi mun san musulmi ne, sai mu je mu taimaka masa mu kare shi. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 391. Mallam cigaba da sharhi yake cewa wa shiru shaykh rahimahullah bi hadha al-kalami ila anna al-islam wal iman wahid. Yace malamin sharhi yana nuna cewa wajen bayani game da wannan, yana ce mana lallai musulunci da imani a nan ɗaya ne. A nan ɗaya ne, amma hadisin Jibril daban-daban ne. Mataki na farko shine musulunci, shine ka imani da shika-shikin musulunci guda biyar: tauhidi, imani da ma'aikin sallah, sai da sallah, ba da zakka, azumi da aikin hajji. Wannan shine musulunci. Imani kuma rukunansa shida: imani da Allah da mala'ikunsa da tabansa da an tashin alkiyama, da imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Shi yasa idan ka ji an ambaci imani ba musulunci, to tare suke. Idan kuma aka ambaci musulunci ba imani, tare suke. In musulunci ya zo ba imani, tare suke. Idan imani ya zo ba musulunci, tare suke. Amma idan aka bambanta aka ce musulunci, imani, to kowane zaman kansa yake. Suka ce idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Wa anna al-muslima la yakhruj min al-islam. To musulmi ba fita daga cikin musulunci. Haka ba za ka zo ka dinga fitar da mutane daga cikin musulunci ce wani kafiri ne, wani dan wuta ne. Wa baka license? Wa baka assurance ya wannan dan wuta ne? Ba ga maka. Kai har wanda yake zuwa wajen boka ta yiwu ya tuba Allah ya fi masa. Ta yiwu tuba Allah ya fi masa. Shi shirka ma ke tsawaro, tunda babu zanubin da fi shirka tsanani. Inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci ne mafi girma. To wanda ka ga mutum na shan giya, yana zina, yana luwaɗi, yana sata, yana saban Allah, yana ka bashi wuta gaba ki ɗaya. Cewa annal muslima la yakhruju min al-islam. Cewa musulmi lallai baya fita daga cikin musulunci birtikabi dhanb, idan yayi zunubi. Yin zunubi baya fitar da musulmi daga cikin musulunci. Malam yastahillahu, muddin bai halatta wannan aikin ba. To wannan na buƙatar bayani. Akwai mutumin da zai je ya yi sata, ya yi zina, ya sha giya, a wajen sa haram ne. Ya san Allah yana, amma zai je. Wannan musulmi ne. Amma mutumin da zai je ya sata, ya yi zina, ya sata, ya sha giya, ya ce shi bai da haram ba ne, shi daidai ne, halal ne. To wannan me an kara shay'an ma'lumun min ad-dini bid darura. Ya yi inkarin wani abu wanda yake sanin sa addini dole ne, yadda da shi addini dole ne, in babu shi ba musulunci. To wannan mutum ya zama musulmi. Sai yake da mutumin da aka ce wani zo kai sallah, ya ce ba zai ba, haka bai da sallah ba. Ya inkarin wani abu ma'lum bid-din bid darura. Lallai alaƙar sallah da addini babu compromise a ciki. Ita sallah ma ita ce musuluncin gaba ki. Yace wal muradu bi qawli, abin da ake nufi da faɗin sa ahlu qiblatina, yan alqiblan mu. Yace man yadda'i al-islam, to mai da'awar musulunci, duk wanda zai bayyana maka shi musulmi ne, baya tsoro. Ni musulmi wane da kake? Ni musulmi, ai musulmi. Amma ku shiga mota ko ku haɗa a mitin, ka kasa ganewa musulmi. Akwai musulmi a nan za mu yi sallah, ka ji ai ɗub an yi shiru. Haka mutum yin shirin a nan, mutum bai haka sai ba musulunci. Akwai musulmi a nan, ka ji an yi shiru da ke. To ahli qiblatina, yan alqiblan mu, wani yake da'awar musulunci, wastaqbilul ka'aba, yake fuskanta alqibla, ka'aba kenan ta Makka. Duk ginin da za a yi a Dubai ko a Saudiya, a yi wani abu square kamar box, ka'aba ce? Ba ka'aba ba ce.
Duk yadda masu mulki na Saudiya ko masu mulki na Dubai, Imarat, United Arab Emirates za su yi wani abu kamar square ya kama da Ka'aba. Ka'aba ce kaɗai mai wannan symbol ɗin, wannan four, wannan ba ta kaɗai ba ce. Ko irin box ka samu za ka same su irin wannan tsarin. To yanzu sai aka samo wasu abubuwa, na ga suna yayatawa cewa Saudiya ta yi kamar Ka'aba wajen rawa. Kuma aka sa a ciki waje da inda ake rubuta ayoyin Alƙur'ani aka sa kamar wata wuta a jiki. To a ce ma sun yi, to da Allah Ka'aba ce? Duk mai hankali san ba Ka'aba ba ce. Ko da ɗan Salman yana so ya wani gini kamar Ka'aba, ya mai da shi kamar wato waje ne na samun knowledge na ilimi, wanda kafirai da muna kafirai da musulmi za su shiga ciki suka amfana da ilimi, amma ya shi kamar square kamar Ka'aba, sai ka ce Ka'aba ce? To na tsaya ina jidali, ina yaƙe-yaƙe, ina tsine mutanen Makka da Saudiya sun yi Ka'aba. Ba ta baki nake, ba Ka'aba ba ce. Ka'aba ɗaya ce. To ya kamata mu gane irin wannan. Akwai wanda ba sa son Saudiya. Mu ba Saudiya muke bi ba. Amma mun yarda da cewa duk duniya ba inda ake ɗabbaka shari'a a yanzu duk duniya kamar Saudiya. Duk da gidan giya da suka buɗe, giya falo sun buɗe ta. Duk da kiɗe-kiɗen da ake bari a ɗauko turawa su zo su yi rawa. Amma mun san suna tabbatar da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Babban abin da ke ba abokan gaba haushi tutar su la ilaha illallah Muhammadu, sun ki kaƙi kuka so la ilaha illallah. Ka nuna mun ƙasar da take da la ilaha illallah. Sannan in ba ni ba, in baka ji daga wajena ba, za ka ji labarin cewa mutane sun je aikin hajji ko umra sun ga mutum an yanke hannunsa. An tara jama'a an yanke hannunsa. Wani an fulle wayansa saboda ya yi kisa, saboda ya zina. A ina ake wannan? Nan tun da aka yi a Zamfara ba a sake kamantawa. Tuni aka yi sha aka yi. Banda ko garin da ma ba a yi, amma sai ishe ku da surutu, propaganda. Kamar su. Mu ba mu taɓa ɗaukan Saudiya ko Larabawa su ne musulunci ba. Amma nan mun san shi ne target ɗin abokan gaban musulunci. Shi ne target ɗin Isra'ila, Makka da Madina. Shi ne target ɗin wanda ba sa son musulunci. A duk lokacin da aka cire maka san garin Makka da Madina, sai me ya rage maka? A duk lokacin da kake tsinewa mutane suke kula da Makka, tsinewa tana tasiri ga wanda ka tsinewa, musamman yana yi ba daidai ba. Shikenan. Wanda ya je aikin hajji da umra ya san alkhairan da mutanen Saudiya suke yi wajen taimakawa alhazai. Ba a taɓa samun aikin hajji mai daɗi ba sai a daular Al Saud. Kuma kalli alkhairan da suke samu, dukiya da arziki, saboda mai sun riƙe la ilaha illallah Muhammadu rasul. Su annabawa ne, su mala'iku ne, ba su kuskure ba. Ka same su mafiya ba sa zanibi, ba sa kuskure, ba sa kiɗe-kiɗe. Ai ka san ba zai yi ba. Ya ba zai yi ba. Saka dole su kuskure, dole su yi ba fiye da haka. Musamman ya ba da labari. Ba wani mulkin da zai rayu bai tabbatu har sai ya ruguje. Mulki zai zo kafin shi akwai tsarin shugabanci a bisa mirasin nubuwa, tsarin annabtaka. Sannan ya dinga canza, dinga canza, har sai ya dawo lokacin da Mahdi zai zo ya sake dawo a bisa mirasin nubuwa. Haka dole daular Saudiya ta tafi, ta lashe ta, ta disappearing, a neme ta a rasa. Sannan ka zage su cewa ba sa kamata ya Laraba duk su fito su je su yaƙi Isra'ila. ‘Yan uwanmu ne Falasɗin ana kashe su, ana kashe su. Ai musulunci ya nuna mana akwai dalilai da sharaɗai na yaƙi. Ba a afka yaƙin da ka san ba ka ci ba. Shi yasa inda yaƙi ke zama wajibi a musulunci guri uku ne. Guri na farko, kuna zaune kamar a ce muna cikin birnin Kano da badalanmu. Sai abokan gaba suka zo suka kewaye mu. Sai mu haƙa rami underground mu gudu mu bar Kano? A'a, me za mu yi?
Self defense nan wajibi ne da yara da manya da mata su kare ƙasarsu. Yadda aka yi yaƙin Uhud, mutanen Makka suka da yaƙin gwalgwalo da ditch, sallan ya fito aka kare garin Madina. Nan wajibi ne a kare garin Madina. Waje na biyu shine a lokacin da mutum yana tafiya a dokar daji, sai ga sansani, nan sansanin musulmi, nan sansanin arna. Me za su yi? Kalmar gaskiya da kalmar kafirci, musulunci da kafirci za su yaƙi. Sai kai ka wuce ka tafi garinka ka ba su? Dole ka faɗa ka taimakawa mai addinin Allah. Waje na uku shi lokacin da liman zai ce, "Wane dan wane, tashi ka tafi jihadi." To nan dole ka tafi. Amma ba a yin jihadi, ba a yaƙi sai da shugaba dole. Ga mun shugaban musulmi na duniya, Saudiya ce? Wannan ba su da ita. Taki, akwai wanda ba su da Taki. Iran, wannan ba su da Iran. Egypt, Fir'auna. Ba mu da shugaba na musulunci. Kaga ba mu da ma conditions na jihadi ma a yanzu ma da kai ce za mu yaki. An yi gwada wannan yaƙin da aka 1973, 1973, 74. Larabawan ba sun haɗu ba, ba munafunci aka yi ba, ko da babu shugaba guda ɗaya. Babu shugaba guda ɗaya. 1957 ba an yaƙin ba, aka mamaye Egypt, ba munafunci aka sake ba ila babu shugaba guda ɗaya. To dole sai an samu shugaba, sai an samu kuma mai ƙarfi da ƙarfi da zama ɗaya. In ba ka ba, self defense ne. Yaƙin Badar menene shi? Self defense ne. A sallam 300 da yan kai, kafiran Maka 1000, self defense ne. Yaƙin Uhud ma haka. To amma yaƙin Hunain, sallam da aka tafi da sahabbai mal, wa yawm Hunain id ajabatkum kathratukum, sahabbai suna da yawa, sai ga za su yaƙin kowa. Masallan ya tafi mota, an sallam ya da sahabbai aka fita ƙasar Roma. Allah kawai da zo ba a yaƙin ba. Amma duk inda za a fita jihadi sai an samu kuna da makamai irin nasu. Menene amfani Larabawa su haɗu gabaki ɗaya duk a sa musu nukiliya su mutu, shikenan an kashe musulman gabaki ɗaya? Ba hikima a ciki. Baka mutane masu kishi, amma kishin su ba wuce hancinsu, ba su hangen nesa, ko kuma akwai jahilci game ma da addinin gabaki ɗaya. Mu dawo kan maganar, ko da kaga an yi wani abu kamar symbol kamar Ka'aba, ba Ka'aba ba ce. Wa yastaqbilu Ka'aba, yana fuskanta Ka'aba ta haƙiƙa ta Makka. Mallan ce wa in kana min ahli al-ahwa, ko da kasance daga cikin masu bin son zuciya. Su ai ahlul ahwa? Su ne ahlul biɗa, masu yin bid'o'i. Amma bid'an nan shari'ata Allah ta kuna mukaffira, kada ya kasance biɗa ce mai kai mutum zuwa ga kafirci. Mecece biɗa mai kai mutum zuwa kafirci? Mutum ya halatta yin bid'an nan bacin Allah bai kawo, annabi bai kawo. To na biɗa ce mai kafirci. Amma mutumin da bai halatta ba, kawai yana yi ne, to wannan biɗa ce wanda yake, to wannan shi ma musulmi. Qaumin ahlul ma'asi, ko daga cikin masu zunubi, wato ahlul kaba'ir, masu manyan zunubai, musulmi ne. Mai shan giya, dan giya, musulmi. Barawo, yan kidnappers ɗin, Allah ya mu da su. Ranar mazinaci da mai luwaɗi, muddin ba su halatta ba. Yan kidnappers ɗin suka halatta kashe mutum, suka ce halal ne, sun ba musulunci, ba musulmi. Barawo, barawo da biro ko barawo da kwamfuta, suka halatta wannan bacin Allah ya haramta, to wannan ba musulmi ba. Amma in dai ba su halatta ba suna yi, to lallai wannan ba ci musulmi. Ma lam yukadzib bi shay'in mimma ja'a bihi rasul, muddin ba su karyata wani abin da sallam ya zo da shi ba. Ma ce wa sayati kalamu ala hadaini al-ma'anaini inda qawlihi, ya ce za mu zo mu magana akan wannan abubuwa guda biyu inda malam yake faɗa wala nukaffir ahadan, lalle ba ma kafirta kowa, min ahli al-qibla, wanda ke wannan al-qibla ta mu ta musulunci, bi dhanbin, da wani zunubi, ma lam yastahillahu, muddin bai halatta shi ba. Sannan ko za mu karanta ƙarin bayani akan wannan inda kauli inda yake cewa wal islam wal iman wahid, musulunci da imani ne abu ɗaya, wa ahlun fi aslihi sawa, kuma wanda suke ciki asalin su daidai suke, ba su da bambanci. Wannan shine ƙarshen wannan bayani da muka shiga ciki. Wa nusammi ahla qiblatina muslimina mu'minin. Sai faɗin sa qawluhu wala naqudu fillahi, ba ma kutsawa cikin bincike game da Allah. Wato duk tunanin da aka game da Ubangiji, ka yi shi a bisa tsarin da Allah ya baka. Duk tunanin da aka game da girman Allah, ya Allah yake, ya sifofinsa, ya sunansa, ya ikonsa, ya jabarutunsa, ka yi shi a bisa tsarin Allah da na ma'aikata. Kar ka yi tunanin da ya kauce wannan. Wala numari fi dinillah, ba ma jidali, almira a nan jidali, ba ma musanceceniya, ba ma jidali a cikin addinin Allah. Haka wannan ƙalubale ne ga malamanmu da za a zo a baje kyamara ana musu akan addini. Me zai haifar? Kai dai ma alaika illa albala. Ka taɓa ganin annabi ya zo na ya ɗora kujera ya ce zo mai musunci ne a musu, kuna faɗa ana kare kai? Sai dai a zo masa tambaya ta ƙuri, Allah ya kare shi. Amma ya zauna dan yi musu da wani, bai ba annabin Allah da yake musu. In ya zo da da'awarsa zai ba da wa'azi, aka tambaye shi ta ƙuri, sai Allah ya kare, sai su kuma masa da ayoyi. To amma malami ya ware lokaci zai musu dan ya bayyana gaskiyarsa, shi ma dan akan musulunci, to bai kamata a yi wannan. Malam ya ce shinun sharh yashiru shaykh rahimahullah, ya ce malam yana nuna mana a cikin wannan bayani, Allah masa rahama, Allah ka wannan rahama, ila al-kaffi an kalamil mutakallimin al-batil. To lalle mu daina shiga cikin maganar masu ilimin kalam, masu ilimin philosophy, ilimin nan da yake al-batil, mara kyau. Wa zamma ilmihim, kuma ya aibanta ilimin ilimin nasu. Fa innahu yatakallamuna fil ilah, suna magana akan Ubangiji bi ghairi ilm, ba tare da ilmi ba, wa ghairi sultanin, ba tare da wata madogara ba, a tawun wanda Allah ya ba su. In yattabi'una illa dhann, ya ce ba abin da suke bi illa dhann, zato, kamar hallucination, abin da kwalwarka ta baka ta ni kaza haka, ta gan shi kamar hayaki da ka taba ya baje. Wa mata wal anfus, da abin da zukata suke so, hawan nafs, abin da self satisfaction na zuciya, abin da ranka yake so. Bacin kuma walaqad ja'ahum min rabbihim huda, bacin shi da ta zo daga wajen ubangijinsu, akan me suke son zuciya da zace zato babu tabbas. Inna dhanna la yughni min haqqi shay'a, hakika zato baya tabbatar da, baya amfani wajen tabbatar da gaskiya kwata kwata. Suratul Najm aya ta 20. Ma ce wa an Abi Hanifa rahimahullah, an karbo daga Abi Hanifa, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama, annahu qala, ya ce la yanbaghi li ahadin an yantiqa fi dhati Allah bi shay. Yace bai kamaci mutum ba yayi magana akan zatin Ubangiji da wata magana. In ka kanta philosophy da ilmi kalam, suna magana akan who is God, waye Allah. Za ka ji maganganu kala kala a larabcan da kuma turancin, za ka ji su kala kala. Bara muke biyu. To amma ya mutum zai magana game da Allah? Yace balle sifu bima wasafa bihi nafsa, ka wasafta Allah da abin da Allah ya wasafta kansa da shi. Wa qala ba'dhum, wasu malamai suka ce al-haqqu, ya ce magana ta gaskiya, subhanahu yaqul, shine abin da Allah ke cewa man alzamtuhu al-qiyama ma asma'i wa sifati alzamtuhu al-adab. Duk wanda na lazimta masa kulawa da sunayen da sifofina, wato na bashi ilimin sunayen da sifofina, to alzamtuhu al-adab, na lazimta masa yayi ladabi game da sunayena da sifofina. Kai ladabi wa Allah, ka san bakinka me zai faɗa game da Ubangiji. Wa man kashaftu lahu haqiqata zati, duk wanda na masa kashifi ne yayi masa haƙiƙanin zati na, alzamtuhu al'atuf, to lalle na zanta masa ya huɗu, ya kankan da kai, ya miƙa wuya kawai, ka ce amanna.
Kada Allah ya baka wani abu game da bayanin zatin Ubangiji ka cika wani ya dace da hankali ko wani da hankalin nan. Hankalinka mai capacity ɗinsa, mai ƙarfinsa, har da ka ce hankalinka shi zai gwada abin da aka faɗa game da Ubangiji. Allah ne ya faɗa game da kansa, ka ce ya yi daidai ko bai daidai ba. Hankalinka kuma shi hankali ya zama shine scale, ya dinga scale na abubuwa a duniyar nan. Waye fi kowa hankali? Haka ba za a ce hankali na ba, ba za a ce hankali, za a samu hankalin da mu kowanne zama daidai 100% hankali shine zama judge akan issues irin wannan. To waye zai da a ce ba shi da hankali, wane ya fi shi hankali? Haka shi hankali bai taɓa zama abin hukunci ba, scale ne yin hukunci game da irin wannan abubuwa. Yace fakhtar al-adaba aw al-af. To lallai ka lazumci ka zaɓi ɗaya, in ma kai ladabi wajen in zaka faɗa ka san me zaka faɗa, kar ka faɗa abin da baka sani ba. Wala taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Aw al-af, ko kuma ka miƙa wuya, ka inqiyadi, ka yadda da abin da Allah faɗa, ka imani. Allazina yu'minuna bil ghaibi. Tunda abu ya zama gaibu gare ka, baka da proof. Ya Allah ya ce maka istawa ala al-arsh, Allah ya daidaita a bisa al'arshi. A fahimta ta, a fahimta ka, Allah ya fi ƙarfin ya daidaita akan wani abu. Ta ce da ke hankali na, to imani Allah ya faɗa shi kenan, imani ba na buƙata. Ko kuma hankali na ya ce a ai sarki ma ya yi wannan akan kujerarsa, ya daidaita akan kujerarsa. To ashe an kamanta Allah da ɗan adam da sarki. Ko ta'ala Allahu an zalika uluwun kabira. Allah ya buwaya, ya girmama akan ka haɗa shi da abin halitta. Na'am, haka ne. To amma tunda Allah ya faɗa, na imani, shi kenan, ya fi ƙarfin hankali, na imani da abin da Allah ya faɗa. Yace washhadu li hadha annahu subhanahu lamma kashafa lil jabal. Yace abin da zai kafa mana hujja da wannan shine lokacin da Allah ya yi kashafi, yaye wa dutsen nan annan Musa ya shine dutsen Tur Sina, wanda yanzu Turawa jiwu suna ta ƙoƙari su gano ina Jabal Tur Sina yake. Sun kanta Bible din inda aka ba su bayanin inda annan Musa ya je Musa ya gane Ubangiji, sun kasa ganin sa. An ce shi ya ku zo amsa tana Qur'ani, babu shi yanzu, babu shi, babu shi ga baki ɗaya, amma da akwai shi. Ya aka yi babu shi? Mai Allah faɗa? Mai Allah faɗa game da wajen? Falamma tajalla rabbul jabali ja'alahu dakkan. Yanzu Allah zai kashe fi da wani abu, ka ɗauka cewa wani abu zai shaura a cikin dutse, za a samu raguwarsa, ya zama destroyed ga baki ɗaya. Allah ya dammara shi ga baki ɗaya, ya zama pieces, ko ya zama rairayi ma ga baki ɗaya, har a samu raguwarsa. To saboda haka wannan Yahudawan kawai suna shirme ne, suna zuwa suna rubutu. Ya ce wannan misali, ya ce lokacin da Ubangiji ya kashafi ga wannan dutse, sakhal jabal, sai dutsen nan ya nitse ga baki ɗaya, wata dakdaka shine ya ruguje ga baki ɗaya, walam yathbut, dutsen nan ya kasa tsayawa, ya kasa tabbatuwa, saboda mai saboda girman zatin Ubangiji. To dutse ya haka, sai kai ɗan adam ka ce za ka buɗe kunnen ka guda biyu, idanu guda biyu, ka ce za ka yi magana akan Allah. Sai ina gani za mu tsaya nan, lokaci ya ko za mu iya ƙarasa. Mana ce qala Shibli, Imam Shibli ya faɗa, al-inbisatu bil qawli ma al-haqqi tarkul adab. Yace al-inbisat, baje magana, mutum ya saki bakinsa yana ta bayani tare da gaskiyarka, ya ce tarkul adab, ya ce babu ladabi, ba a san sakin magana, sakin bayani. Wa qawlu wala numari fi dinillah, ya ce kada mu musance ne a cikin addinin Allah, ma'anahu ma'anarsa la nukhasimu ahlal haqqi, kada mu musance ne da mazuwa gaskiya, yin musu da tare da su tarkul adab, ya ce babu ladabi. Kaga wannan ƙalubale ga malamanmu da suke ba da dama ake musu akan addini. Ka faɗi gaskiyarka, in mutum bai yadda ba ya je, amma dan rashin yadda wani kar ta hana ka faɗin gaskiya. Ka faɗi aƙidarka, idan kasance wanda ke kan ɓata suna faɗan aƙidarsu, to kai da kake da gaskiya akan me za ka kasa faɗan aƙidarka? Yace wa qawluhu, faɗin sa, wala numari fi dinillah, kada mu sance shi ne a cikin addinin Allah, ma'ana ma'anarsa la nukhasimu ahlul haqqi bi ilqa'i shubuhati ahli ahwa'i alayhi. Yace kada mu musance shi ne da masu gaskiya malako shubuhohin Da suke bata mu dora musu, mu dora malaman gaskiya dan mu ga yadda ya ce. Iltimasan, dan neman, limtira'ihim, dan mu sa su jidali tare da mu, wa mailihim, su karkato zuwa gare mu, li'annahu fi ma'ana da'wa fi ma'ana du'a'i ila al-batil. Saboda kaga wannan kira ne zuwa ga bata. Kamar ka samu malami ka ce, "Malam wani, me hukuncin kaza? Ai wasu jama'u masu ra'ayi mara kyau sun ce kaza." Malamin ne ya fusata idan kawo hujjoji da abubuwa, ka sa malam ka san da ma ya cikin bacin ba a so. Wa talbisul haqq, da kuma cakuɗa gaskiya da ƙarya, wa ifsadu dinil islam, da kuma ɓata addinin musulunci. Shi yasa ga salafus salih, magabata na ƙwarai, ba su cika yin musu sai ta kama, ba tsoro ba ne. Amma yawan magana, ƙila wa ƙal, mai ƙila wa ƙal, an ce ka ce, ka ce na ce, ɓata lokaci ne, ɓata lokaci. Kai abin da Allah ya halicce ka da shi, me ka bauta masa kawai. Na faɗa baka yadda ba, ka je ka riƙe ra'ayin. Lakum dinukum waliyadin. Sai za mu tsaya, sati mai zuwa za mu shiga magana akan wala nujadilu fil qur'an, ba za mu yi jidali akan Qur'ani ba. Wa nashhadu annahu kalamu rabbil alamin, kuma lalle mun shaida Qur'ani maganar Ubangiji ce. Akwai zai ce Qur'ani ba magana Allah ba ce. Nazala bihi ruhul amin, malaka sai ya sauko da shi. Fa ilmuhu fa allamahu sayyidul mursalin Muhammadan, Jibril ya koya annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sayyidul mursalin. Yace wa huwa kalamullahi ta'ala la yusawihi shay'un min kalamil makhluqin. Magana Allah ce alqur'ani, baya daidai da maganar sauran ababen halitta. Wala naqulu bi khalqi, ba za mu ce Qur'ani halittar sa akai ba. Wala nukhalifu jama'atul muslimin, mu saba jama'atul muslimin. Wannan batu ne mai kyau, insha Allah idan Allah ba mu dama za mu karanta sati mai zuwa. An bar inda akwai tambaya ɗaya biyu insha Allah. Tayyib, game da tambaya ta farko game da Alƙur'ani. Qur'ani Allah sauko da shi ne ala hasabil waqa'i wal ahdath. Wato abubuwan da suke afkuwa, events da happening suke afkuwa tare da Ma'aikin sallam a cikin shekara 20 da nawa, 23, sai Allah sauko da Qur'ani. Akwai sura ta zo cikakkiya kamar Fatiha ta zo sura cikakkiya, ko kuma wanda ayoyi da suka zo kamar Ayatul Kursi, aya ce ta zo ɗungurungun, ko kuma ayoyi daban-daban da suka zo. Sannan Suratul Ikhlas da Falaq da Nasi su ma sun zo cunkusu lokaci ɗaya. Sannan kamar Suratul Nasr ta zo gabaki ɗaya, Suratul Kausar ta zo gabaki ɗaya, ta akwai irinsu da yawa. Asalin Qur'ani an ɗauko ne daga cikin Allahul Mahfuz wanda ke saman bakwai, aka sako da shi a Lailatul Qadari, daren da sallam yake kan cikin kogon Hira yake ibada, aka sako da shi zo sama ta ɗaya, Baitul Izza. To daga nan aka sauko da ayoyi guda biyar, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To kuma sai ayoyi suka dinga sauka a hankali a hankali har aka zo ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. To saboda haka jerin Alqur'ani kamar da muke da shi a yanzu shine Mushaful Usmani, wato Qur'ani a bisa tsarin Sayyidina Usman. Wannan kuwa sahabbai ne suka haɗu suka ba da shawara, saboda ana samun saɓani, sai ka ga wani ya kira asalin ce Alquran unzila ala sab'ati ahruf, an sako da Qur'ani a bisa harafai guda bakwai. To sai kasance Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ina karanta Alqur'ani wanda za mu karanta a cikin wannan littafi insha Allah, sai na ji wani karanta ayar da ni ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ba, sai na riƙe hannunsa na kai shi Annabi sallallahu, ka je na karanta Qur'ani ba yadda na koya ba. Sai san Annabi sallallahu ransa ya ɓaci, ya ce la takhtalifu fil Qur'an. Shine karatun mu next week insha Allah. Kar ku yi saɓani a cikin Alqur'ani, saboda saɓani a cikin Alqur'ani matsala ce, zai haifar da rashin fahimtar juna. To saboda haka da aka samu wannan conflict din, sai ce lallai a tara al'umma dan kada a ɓalɓalce a ta yaƙi da juna akan Alqur'ani. Akan Qur'ani sai a zubar da jini, sai a zubar da jini.
Shine Sayyidina Usman ya shawarar sahabbai aka rubuta al-Mushaf al-Uthmani. Shi kuma Mushaf Usmani akwai bambanci tsakanin al-Mushaf da Ibn Mas'ud da sauran sahabbai na Zaid bin Thabit da makamantansu, kuma Qur'anin sa ya haddace shi a bisa tsarin sa daban. To amma na Usman shi ya shahara. To a yanzu tunda Annabi sallam ya ba mu labari cewa lallai alaikum bi sunnatul khulafa ar-rashidin, ku riko da sunnata sunnar khulafa'i rashidai, kuma Uthman daga cikin khalifa ne rashidi. To idan mutum ya riko da wannan Qur'ani yayi daidai. Jama'a sahaba ba wanda ya inkari a bisa wannan. To amma rubuta Fatiha farko, Baqara, Ali Imran, Nisa'i, wannan al'amari ne mai tawfiki na sahabbai. Akwai Abu Sallam wanda ya bayar, Abu Sallam ya karanta, ya yi sallah qiyamul layli, sai karanta Baqara, sai karanta Nisa'i, sai karanta Ali Imran, sai Ma'ida. Kun ga an gabatar da Nisa'i akan me? Ali Imran. To amma da aka tashi jerawa sai aka sa Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida. To wannan ijtihadi ne na sahabbai. Amma tartibin al-ayat, jeranta ayoyi, wannan tawfiqi ne wanda Allah ya waffaka ma ya sallu. Ko kuma na ce maka tawqifi ne, wato ba wanda sai ya canja shi saboda Allah ne ya sauko da shi ga Annabi sallam. Sallam sai ya kira sahabbai ya ce da'u ayatul fulaniyya fi kaza, ku sanya aya kaza a sura kaza a ɓangare kaza. Abdullahi dan Abbas ya ce mun kasance ba ma gane sabon sura ta zo sai sallam ya ce Bismillahir rahmanir rahim idza jaa nasrullahi, sai mun gane sabon sura ce. Amma muddin bai ce Bismillahir rahmanir rahim ba, mun gane continuation ne na ayoyi. Sallam kuma sai ce a sanya kaza a cikin sura kaza, shine Qur'ani ya cika. Wannan kuma bai halatta ba ni na zo na ce maka aya ta kaza a cire ta ta kuma sura kaza. Na ruguza abin da al'umma musulmi duk suka yarda da shi, kuma akan sa a gina musulunci. Mutum bai hankali sai ban musulunci. To kamar ɗaya juz'in tabbaka da kake cewa mutum ya samu Qur'aninsa ya caccanza, na farko bai halatta ya canza, bai halatta mutum ya fome ɗan Qur'aninsa ba ya caccanza surori yadda suke ya sanya yadda yake so. Wannan ya khalafa musulunci, ya khalafa wa jumhurin al'ummar musulmi. Kuma idan imani akan abin da ya daidai ne ya bar musulunci. In bai imani ba yadda cewa abin da ya ba daidai ba ne kawai yayi ne yana zunubi. Amma in dai ya ce abin da ya haka shine daidai, to ya bar musulunci gaba kenan. Allah ya shi. Tambaya ta ɗauko sai tambaya ta biyu, ita ce ban fahimta sosai ba. Wannan sai a kira malamin a ce malam me yasa ka je fati? Shi malamin da aka gayyace shi fati din ya je, sai a tambaye shi, sai ya faɗi me yasa ya je fati. To wannan wani abu ne wanda ke ganin shi ma bai dace a ce mun faɗa cikinsa ba, saboda shi ne la takhtalifu din, kada a samu saɓani. Samun saɓanin sai ya cire daraja da kima ta mutum. Sannan shi malamin nan annabi ne, mala'ika ne, ma'asumi ne? Me ma'asumi? Wanda baya committed in sin, baya zunubi. Ba ma'asumi ba ne. Imam Malik ya cewa kullum yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahibu hadha al-qawl. Kowa ana ɗaukan magana daga wajensa ana watsarwa sai ma ake sallallahu alaihi wasallam. To me idan yayi kuskure? Daidai nawa yi ba mu yaba ba. Me aka ce je yi? Waƙa zai yi, disco zai yi, rawa zai yi, disco dansa zai yi, me zai yi? Wa'azi. Wa'azi haram ne? Dukkan annabawa ba annaban da baya zuwa wajen masha'a, wajen da ake saban Allah, wasu na shan giya, wasu na bauta gumaka, yi musu wa'azi. Wato wannan kafircin da suke yi bai hana mai wa'azi je ya wa'azi ba, bai hana annabi ba, bai hana manzo ba. Haka saban Allah da ake a wajen kada ya hana ka yin wa'azi a wajen. Ashe ku da ba za a yi wa'azin ba kenan. Muddin za a bar mai shan giya ya sha giya, mai zina ya zina, mai sata ya sata, mai kisa ya kisa, ba ji a masa wa'azi. In dai shari'a ta halatta mana ka je wajen mai shirka kai masa wa'azi yana shirkarsa. Hasali ma Annabi Ibrahim babansa shine minister of me Idols, Ministry of Gods. Ɗan gidan babansa shi ne ministan gumaka a garin. Haka dai sa so yasa ya san sirrin ya kwakwaɗe ƙanana, ya ɗauki babban gatarin ya saba wa babban. Annabi sallam yana shiga ɗakin Allah Ka'aba, akwai gumaka 360, ya sallah a ciki. Amma da aka samu power mighty ne Islamic Empire ya zo, wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa, ya rubuta su. To da a ce malami an gayyace shi ne ya zo ya yi rawan disco ɗin nan, ko ya zo ya riƙe hannun amarya ya rawa, ya sanya mata albarka da rawa, ka san wannan an yi haram. Amma ya zo ce qala Allahu qala Rasulullah, ya nasiha, wannan abu ne mai kyau. Kiɗin da zai a wajen kada yana shi zuwa. Duk malamin da zai zage shi ya zage kansa. Hasada ce da kiyayya, saboda shi ma da an gaji shi zuwa zai ka gaya malamin da bai je wajen. Wannan guri da aka je aka ba da kuɗin buɗe kai na ko buɗe fuska, dala naira biliyan nan, ni na kasa kirgawa. Hasada ce da ƙiyayya. Kuma malamai suna da wannan. Kusan malamai ma sun bi kowa irin wannan hasada. Allah shirye su. Malaman mu su ne hasken al'umma, amma Allah ya gyara zukatansu. Allah ya gyara zukatan mu gaba ki ɗaya. Mu ma ɗaliban nasu. Amma ina gani tabbas akwai wanda za a ce magabata na ƙwarai ba sa irin wannan gurin. Amma an samu malamai yanzu in ka bar shugaba ba malami na Allah kusa da shi, ba ɓanna zai ba. A duk lokacin da shugaba zai kalli abin da zai yi haka haka, sai ga malam na sanan sai ya fasa. Me yasa ban shugabannin ba sa son su ga malamai kusa da su? Sai a ware masa can gidan shari'a, ka zo ku ta abun ku. Su kuma Ministry of Finance, Ministry of menene, budget, duk ga sanan duk yan boko ne. Addini ku a tura can gidan shari'a ku ta faɗa, ana ba ku kuɗin azumi da kuɗin. Ba na son taɓa wata gwamnati na faɗi suna, wanda ya wuce ya wuce, Allah mana afuwa. Amma wata gwamnati ta wuce a Kano, na so a ce sun shigar da malamai cikin wannan ɓangarorin ministries. Kuma suka zo suka ware su a wannan gidan shari'a, ku ci kanku, wasu suka je kansu har faɗa aka yi. Allah shi da sai mana afuwa, wasu damar su da su. Saboda haka ina gani malami in dai aka bashi dama ya je wa'azi a ko ina ne, ya je ya faɗi, ya tsage gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya fito. Ba kiɗa ba, ku shedan ne zai kaɗa ƙararrawar ya je ya gaya masa gaskiya. Ya je ya gaya masa gaskiya. To amma ina so wani malami ya kawo hujja cewa bai halatta malami ya je ya faɗi gaskiya a wajen da ake samun Allah. Wani zai ce ai da ya je ya zauna ɗin an yi kiɗe-kiɗe ya ji, ya ji, amma ya tashi ya wa'azi ko bai wa'azi ba. Shikenan. Iyakaci idan aka gayyaci mutumin da ya zo ya kasa faɗin gaskiya shine ya bambaɗanci, to na yawa kansa shi da Allah. Allah ba shi chance, opportunity ya gyara bai gyara. Ya ga munkari bai hana ba. A muddin zai faɗa abu ya saka ya ta hikima, ya cusa mu tsoron Allah da tsoron Allah a ciki, wani mutum da ya ɗauka a ciki ya ci. Annaba nawa suka yi wa'azi mutanen su wajen billions, amma mutum ɗaya ne ya gane a ciki. Za a zo ranar gobe kiyama wani annabi ya zo baya da kowa sai mutane 10, wani sai mutum uku, wani sai mutum biyu, wani sai mutum ɗaya, wani annabi ya zo ba kowa a bayansa. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya ƙi imani. To malamin ne ya je ya shiga cikin inda ake samun Allah ya yi wa'azi, ya tsage gaskiya, ba wanda ya yarda da shi, ya sauke nauyi, ma alaika illa al-balag. Saboda haka malamai su daina hasada, su daina kiyayya. Kuma shi da Allah ya sa a gayyato shi, ya sauke nauyinsa. Shi ma ɗin da yake zagi ran da aka gayyato shi zai je, fara yake sai ya je. Allah ka mana afuwa. Wa alaikum salam Anas.
Shi ne iyaye abin da za a bashi ya ce eh wanda aka samu shi ba na halal. Yanzu su ma ba sun ce wannan tunda ba shi ya aikata aikin ba, ba shi aka yi, ba shi da matsala ne. Tambaya ta biyu kuma, Alƙur'ani larabci ɗaya ɗaya, larabci ɗaya da larabci da Larabawa suke ko akwai bambanci?
Qur'ani magana Allah ce. Larabci ne irin Larabawa, Amma tarkibinsa, yadda aka connecting ɗin words together, da yadda aka kawo, aka Allah ya selecting ɗin kalma da ta dace a guri, ya sanya ta wacce ta fi dacewa, da yadda ya haɗa jumlolinsa, da tarkibin da haɗa maganar da balagar da fasaha, babu irinsa. Amma larabcin duk balarabin in ji zai fahimta yarensa yadda yaren kakanninsa, amma shi ba zai irinsa ba. Magana ta farko akan cewa idan aka ba mutum kuɗi ya san na haram ne ya ci, in ya sani ya ci, ya ci haram. In bai sani ba, bai ci haram ba. Wannan wani rawa ya sato wannan, ya ce wallahi wannan littafin satuwa ne, in guna baka sai ya karɓa. Idan aka kama ka, Allah kiyaye, aka kama shi, ce na littafin da ka sato, ya ce ai ya ba malam wani, Malam Nasir. Ka ce to daman in sato kai ke kawo. Kaga typical example kenan. To amma idan mutumin nan yana haɗo halal da haram, ba zan iya bambancewa a ciki ba. A nan ne malamai suka samu dispute, suka samu saɓani. Sai ka kaddara tunda mutumin nan na Allah ne, yana zuwa sallar juma'a, yana zuwa masallaci, ka kaddara cewa more than 50%, fiye da 50 na halal ne. Ko tunda ba zan iya ayyana, ba zan iya nuna wannan haram ba ne, sai na ci. Amma in ka san 100% duk haram ne dukiyarsa, mutum ya ci haram. Bayan da wata sana'a sai sata, sai fashi, kuma ya bayar a karɓa. Allah kiyaye. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.